Barka da zuwa Autan Hajiya TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Me kuke gudu? Kashi na biyu. Shidiyar ta gyara zama tana soke numfashi gami da kallon ƙofar ɗakin da Hayuna take ciki. Daga can kuma ta maida idanunta akan mijin nata ta ce, "Ni na san duk abin da ya faru a wannan ahalin na su Hayunat, kasancewa ina yawan shiga gidan wajen mahaifiyarta Hajiya Kilishi wadda ta rasu. A yanzu zan baka cikakken labarin abin da na sani a kansu. Idan ya so daga baya sai ka san laifin na waye, kuma wace matsala ce gimshikin da ta sa Alhaji Maharaz ya kori 'yarsa wadda ya fi komai so a rayuwarsa." Bukola ya juyo sosai gare ta ya ce, "Ina sauraron ki, ba ni labarin suwaye maƙotanmu, wato ɗabi'ar su Alhaji Maharaz." A nan take Chidera ta suma bayani da cewa, a cikin rukunin gidajen da ke unguwar Adetona Street, Dr. Adeleru ya gangaro da motarsa ƙirar Camry ruwan toka. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan Alhaji Maharaz mai lafiya. Dr. Adeleru ya yi fakin ɗin motarsa a bakin gate ɗin gidan, sannan ya zaro wayarsa ƙirar Samsung, ya danna lamba Alhaji Maharaz ya kira sa. A wannan lokacin shi ko Alhaji Maharaz yana zaune bisa dadduma a lambun shakatawarsa, matarsa Hajiya Kilishi tana kishingiɗa a gefensa, tana sauraron shagwaɓar da ‘'yarsa Hayuna take mata. Ganin kiran dakta a wayarsa sai bai ɗaga ba, amma sai kira mai gadin gidan tare da bashi umarnin yi wa dakta jagora zuwa cikin gidan, domin ya san da zuwan likitan. Jim kaɗan sai ga Aburo mai gadi sun shigo cikin lambun tare da likita. Aburo ya juya kan aikinsa, yayin da Alhaji Maharaz ya miƙe tsaye cike da girmamawa ya riƙo hannun likitansa suka zauna akan dardumar. Kasancewa Dr. Adeleru inyamuri ne baya jin Hausa, shi yasa da Turanci suke gaisawa da Hajiya Kilishi, wadda ta miƙe zaune tana fuskantar likita da Alhaji. Ko kallon likita Hayuna ba ta ba, ta kau da fuskar ta gefe, fuskar nan tata a ɗaure. Yana kallon ta ya ce mata, "Baby na, ke kullum ba kya magana ne ko sai an maki allura?" Ya faɗa cikin harshen Turanci cike da zolaya yana dariya. Hayuna ta yarfa masa harara, sannan ta miƙe ta koma kan wata ƙaramar kujera da aka dasa nesa da su. Ta yi zaune tare da miƙe ƙafa a teburin gabanta. Zuciyarta a ƙuntace tana jin haushin yadda a yawancin lokuta wannan likitan yake zuwa gida don ganin lafiyar iyayenta, alhalin a iya saninta da su ko ciwo irin wanda zai kwantar da su ba ta taɓa gani sun yi ba. A ganinta cin kuɗinsu kawai likitan yake yi ta hanyar zuwa duba su tare da ɗora su akan wasu magunguna duk na tabbatar da tsaron lafiya da rigakafin kamuwa da duk wata cuta. Alhaji Maharaz ya dubi likitan cikin harshen Turanci ya ce, "Dr. Adeleru, manta da lamarin waccan yarinya, kai abin da ya kawo ka, domin lokaci yana tafiya. Bana so rana ta take ba tare da na fita ofis ba. Jiran zuwan ka ne ma yasa na kai har ƙarfe 11 a gida." Dr. Adeleru ya murmushi tare da buɗe ƙaramar akwatin da ya zo da ita. Ya soma fito da kayan gwaje-gwajensa yana cewa, "Wato Alhaji, ni na rasa mene wa Hayunat, kullum na zo gidan nan ba ta yi min ko kallon kirki, balantana har wata magana ta haɗa mu." Kafin Alhaji ya magana, sai Hajiya Kilishi ta amshe zancen tana murmushi ta ce, "Kada ka damu likita, ƙuruciya ce take damun Hayunat, ba komai yasa idan ta ganka take yin fushi da kai ba, sai dan a tunaninta kana ce mana kuɗi ne a banza ta hanyar duba lafiyar mu da ba mu magani akan ciwon da babu ko zazzaɓi a tare da mu." Alhaji Maharaz ya ɗago kai a sanda likita ke auna jininsa. "To Hajiya, in banda abin Hayunat, ai ba laifin likita za ta gani ba, domin mu ne muka sa shi, kuma mun san da cewa ƙalau muke, amma muke amsan maganin rigakafi na kowace irin cuta. Shin me aibin hakan a tare da mu ko ga likita?" Hajiya Kilishi ta murmusa a karo na biyu tare da kallon ɓangaren da Hayuna take zaune, sannan ta ce, "Ai uzuri za mu mata, kun san fa har yanzu yarinya ce ita, ba za ta gane halin da ya sa muke kulawa da lafiyarmu ba gami da rayuwarmu." "Haba Hajiya, yanzu waccan ce yarinya?" Likita ya katse ta da faɗin haka gami da nuna Hayuna da yatsansa, sannan ya ci gaba da cewa, "Ta yaya wannan ƙatuwar budurwa mai shekaru har 20 za ki kira ta da yarinya?" Hajiya ta yi dariya, "Likita kenan, ai fahimta fuska ce kowa da irin tasa. Mu a wajenmu, ‘'yar mu har yanzu yarinya ce kuma ƙuruciya ce ke damunta. Don haka ka daina yunƙurin faɗin aibinta a gare mu, domin ita ce mafi soyuwa a cikin zuciyarmu. Ko ya ka ce Alhaji?" Ta tambaya tana duban Alhaji. "Ƙwarai kuwa, gaskiya kika faɗa. A halin yanzu duk wani buri namu a kanta muka ɗora shi, kuma za mu bi ta a yadda take so. Abu ɗaya ne dai ba za mu taɓa iya mata shi ba." Likita ya ajiyar zuciya don ya fahimci ba sa son laifin ‘yarsu. Bai ce komai ba sai da ya gama duba lafiyar Alhaji, sannan ya ce, "To Alhaji Maharaz, lallai ka ci sunanka, wato mai lafiya.
Domin yau ma kamar koyaushe, a bincike na ban samu wata matsala a jininka ba, kowane sashe na jikinka ƙalau yake, kuma yawan kasalar da kace yana damunka, ai rashin yawan motsa jiki ne. Ko ina za ka a mota, yana da kyau ka ware lokaci na musamman domin motsa jiki. Sannan kuma da akwai wasu magunguna da zan baka, su ma za su taimaka wajen samar maka da ƙwarin jiki. Alhaji Maharaz ya numfasa, fuskarsa cike da annuri ya ce, to mun gode wa Allah, na ji daɗin wannan bincike naka, saura ita ma Hajiya, ai sai ka duba ta ko? Nan likita ya juya wajen Hajiya Kilishi, ita ma dai ƙalau take, yawan ciwon kai da ta ce yana damunta, shi ma ya bata shawarar ta dinga samun wadataccen bacci da rage yawan tunani, sai wasu magunguna da ita ma zai bata. Da haka suka yi sallama da likita, har ya miƙe riƙe da akwatin aikinsa zai tafi. Amma sai Alhaji Maharaz ya saurin dakatar da shi. A tsaya mana likita, ai bai kamata ka shigo gidana kuma ka fita hannun rabbana ba. Nan Alhaji ya ɗaga gefen daddumar da suke zaune, ya zaro kuɗi rafa ta 100,000 da nufin miƙa wa likita. Ai ko da Hayuna ta ƙyallara ido ta ga abin da abbanta yake shirin yi, sai ta taso da sauri da gudunta ta ƙaraso gabansa likita a sanda Alhajin yake miƙo masa kuɗi. Da sauri Hayuna ta fusge kuɗin daga hannun mahaifinta, ranta a ɓace ta ce, Abba, wannan kuɗin kuma na me zaka ba likita? Cikin harshen Turanci ta faɗa, wai dan ma likitan ya ji kuma ya san cewa ba ta maraba da kyautar da za a yi masa. Alhaji ya dube ta da mamaki sannan ya ce, Haba my daughter, wannan wace irin tambaya ce kuma haka? Kuɗi ne zan bashi na aikin da ya zo ya mana yanzu, wato duba lafiyarmu. Hayuna ta turo baki gaba cike da shagwaba ta ce, Abba, har wani irin aiki likita ya muku da za a bashi kuɗi haka masu yawa? Wannan ɗan gwaje-gwajen da ya muku kawai? Abba, gaskiya kuɗin nan yayi yawa, kuma hakan tamkar almubazzaranci da dukiya ne. Ka tuna da cewar fa da akwai ma'aikata da yawa a gidan nan, amma ban taɓa ganin wanda ka baiwa albashinsa na wata ɗaya da ya kai yawan wannan ba. Ke Hayunat baki da hankali ne? Hajiya Kilishi ce ta katse ta da faɗin haka a zafafe, sannan ta miƙe tsaye ta amshe kuɗin daga hannun Hayunat. Wani zancen banza ne kike gawa mahaifinki haka? Shin baƙin ciki kike yi da alherin da yake wa likitan da yake kula da lafiyar mu, ko kuma ke ce zaki koya masa yadda zai tafiyar da dukiyarsa? Hayuna ta raurau da idanu za ta fara kuka ta ce, Au momi, ke ma kin goyi da bayan wannan ɓarnar dukiyar da Abba yake yi akan Tas! Ta ji an kai mata mari a baki mai zafi. Yi mana shiru mara kunya, in ji abbanta bayan ya mare ta, sannan ya ɗora da cewa, ai ban gama yadda da cewa baƙin ciki kike da rayuwarmu ba, sai a yau da kike neman kunyata mu a gaban likitan da ke kula da rayuwarmu. To ki sani cewa na fi son rayuwata da ɗorewar lafiya ta fiye da komai na dukiyar nan da kike magana a kai, kuma zan iya kashe ko nawa ne don na tabbatar da tsaron lafiyata, sannan zan iya ɓatawa da kowa akan hana ni cimma burina. Ko da Alhaji ya gama faɗin haka, sai ya juya ga Hajiya Kilishi, ran shi a ɓace ya amshi kuɗin, sannan ya miƙa wa likita wanda ya tsaye yana kallon wannan abin al'ajabi, domin shi a tunaninsa me laifinsa don ya zo duba fashin ɗinsa da har Hayuna za ta ga laifinsa, alhalin kuma shi gayyatarsa aka yi baro asibitin sai taho wajensu. Alhaji Maharaz ya katse masa tunani, amshi wannan kuɗin Dr. Adelero, ka yi haƙuri da abin da ya faru, kamar yadda ka ji a bakin Hajiya, tabbas ƙuruciya ce ke damun Hayunat, amma wata ran za ta gane gaskiya. Likita dai bai ce komai ba, ya amshi kuɗin gami da yin godiya, sannan ya juya ya fita jikinsa a sanyaye. Hayunat kuwa nan ta fashe musu da kuka, ta dinga gunji tamkar wadda aka aiko da saƙon mutuwa. Hajiya Kilishi ta dube ta rai a ɓace, sannan ta ce, kukan daɗi kike da ba a sa madoki an zane ki ba, sha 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 kawai. Daga gama faɗin haka sai ko ta juya a fusace ta wuce falo. Shi kuwa Alhaji Maharaz duban Hayunat yake yana muzurai da ƙara ɗaure fuska, duk da yana jin rashin daɗi ga kukan da take yi, amma sai ya ce, na lura har yanzu ba ki da tunani Hayunat, ya kamata a ce zuwa yanzu ki fahimci cewa duk abin da muke yi saboda ke muke yi, ke muke yi wa gata, domin idan a yau aka ce mun bar duniya ba ki da sauran gata sai na Allah da manzansa, dangi ko na iyaye ko oho. Cikin shashsheƙa kuka da matsa hawaye, Hayuna da ke durƙushe a wajen ta ce, ai ni ban hana ku neman lafiya ba Abba, amma ai sai ku bari ciwon ya same ku tukunna. Kuma zuwa yanzu ba zan iya juya baya duk da ina ganin kuna ɓarnar dukiya ta hanyar da bata dace ba. Alhaji Maharaz ya ja tsaki, ba zan daina ɓarnar dukiyar ba, ai tawa ce ba ta wani ba, kuma ba zan jira sai ciwon ya kama ni sannan in nemi magani ba, domin rigakafi ta fi magani. Hayuna ta miƙe tsaye cike da tsiwa, to ai sai ku je ku yi ta asarar kuɗinku idan Allah ya tashi kawo cuta a kanku, idan kun isa ku hana ta kasancewa a kan naku. Naushi Alhaji ya kai mata a baki, sai ta goce da sauri dukan ya bi iska.
Sannan ta juya cikin gida a guje. Alhaji ya bi ta jikinsa na rawa, cikin zafin rai yake cewa, "Mu je cikin falon, yau sai kin gaya min uban wa kike gaya baƙan magana idan ni sa'an uwa ki ne." Da sauri ya bi ta cikin gidan, dama kuma sun saba irin wannan faɗan tamkar ba ya da uba ba. Hajiya Kilishi tana zaune a cikin falo a ɗaya daga cikin rantsatsin kujerun wajen. Akan kafet kuma Liba mai aikin ta ce zaune a gabanta tana matsa mata ƙafafu. Hayuna ta bankaɗo labule ta shigo cikin falon a guje tana kuka da doso inda Hajiya Kilishi take. Kafin ta ƙaraso kuwa sai Hajiya Kilishi ta daka mata tsawa a hasale tana dubanta ta ce, "Kada ki soma zuwa inda nake, ki je can ki nemi maɓoya, don ba zan hana shi dukan ki ba, sai dai ma in taya sa." Cak Hayuna ta tsaya a tsorace tana kuka da waige-waige domin ta san cewa idan abban ta ya damƙe ta baya mata dukan wasa. Can kuma sai ta zabura ta nufi ɗakin mahaifiyar ta a guje, ta shige tare da banko ƙofa ta danna sakata. Alhaji Mahar zai shigo cikin falon da sauransa yana haki, nan ya ci birki a gaban Hajiya Kilishi. Liba mai aiki ta takure a tsorace jikin Hajiya don kada ma ya huce fushinsa a kanta. "Ina wannan mara kunya ta shiga ne?" Alhaji Mahar zai faɗa yana huci da zare idanu. Hajiya Kilishi ta dube shi cikin ƙosawa ta ce, "Kai ma Alhaji na sha gaya maka, ka daina biyo wa yarinyar nan kuna faman guje-guje, baka gudun ka faɗi ka ji ciwon da zai kwantar da kai?" Alhaji Mahar zai girgiza kai, "Ki bar ni da ita Hajiya, sai ta gaya min dalilin da yasa ta raina ni da har take gaya min duk maganar da ta zo bakinta kamar ba ni ne ubanta ba." Hajiya Kilishi ta ce, "To ai ba sai da horon duka za ka ladabtar da ita ba, domin da hakan zai gyara ta, da tuni an wuce wajen, domin a koda yaushe idan ta laifi dukanta kake yi, ba ka lura da ciwon. Yanzu ba Hayunat ba yarinya ba ce, ko da dai kai ba a wuce duka a wajenka, amma har wani laifi ma ta yi maka da za ka dinga yawan dukanta, ko so kake ta kangare mana ne?" Zuciyar Alhaji Maharas ta ɗan sosu da jin kalaman Hajiya. Ya ruga mata ƙazamin kallo ya ce, "Ban fahimci inda magana ki ta dosa ba, me kike son cewa? Ko kina son hana ni iko da ‘yata ne saboda ke ba kya dukanta?" Hajiya ta dubi Liba, wato Liba mai aiki, kana ta ce, "Liba tashi ki shiga ciki." Liba ta miƙe tsam kanta a ƙasa ta bar masu falon. Sai bayan fitarta sannan Hajiya Kilishi ta dubi Alhaji Maharas ta ce, "Ya na ji kana ƙoƙarin sauya maganar da muke da kai ta hanyar cewa zan hana kan iko da ‘yarka. Shin me ya kawo wannan maganar? Kuma har me yarinyar ta yi da ya zama laifi?" Alhaji Maharaz ya ƙara kufula sai ya ƙaraso gaban Hajiya Kilishi a harziƙe jikinsa na rawa. Da azama ta miƙe tsaye tana duban shi ido cikin ido tare da nuna shi da yatsa. "Kada sauran hannunka ya sa kai kuskuren taɓa jikina da sunan duka, domin ni ba ‘yarka Hayunat ba ce, matarka ce ni, kuma ba zan juri cin kashin da kai wa sauran matanka da har suka bar maka gidanka ba. Zaman Legas ba hauka ba ne, kana taɓa ni zaka ga abin mamaki, domin ba zan taɓa tsayawa kallon ka ba." Alhaji Maharaz ya fasa aiwatar da ƙudurinsa saboda yadda ya ga Hajiya ta yi ƙerere a gabansa babu ko tsoro. Ya haɗiye manufarsa ta hanyar rungume hannuwansa a ƙirji ya ce, "Ni ban ce zan doke ki ba, domin kin san cewa ban taɓa ko zagin ki ba. Wai shin idan ma na doke ki, me za ki?" Ya tambaya cikin ɗaga murya da tsare gida. Ita ma murya a sama ta ce, "Ai mai yi baya faɗa abin da zai aikata. Ka gwada dukan nawa ka gani, zan nuna maka cewar ni ma zaman kudu ya ratsa ni." Ya ja tsaki tare da zama a kujera yana cewa, "In dai kina so mu zauna lafiya, to sai kin daina shiga tsakanina da ‘yata." Hajiya Kilishi ta ce, "Ban hana kai mata hukunci ba, amma na fi so ka dinga mata nasiha da bakinka, ba sai ka haɗa da hannu ka doke ta ba." Daga haka ta juya ta hau sama don zuwa ɗaya ɓangaren nata. Ya bi ta da kallo, kafin daga bisani kuma da ya ɗauki makullin motarsa akan teburin da ke tsakiyar falon, sannan ya shige sashensa. Ya shirya a gurguje, ya fice ya hau mota don zuwa ofishinsa ba tare da ya bari su Hajiya sun san fitarsa ba, balantana har su masa rakiya zuwa bakin motar tasa. Akan idon Hajiya ya fice daga cikin gidan, domin tana sama a tsaye tana kallonsa a harabar gidan har zuwa sanda ya fice. Nan ta yi ajiyar zuciya gami da juya ta zube a falon sama don matse baccin safe wanda idan bata yi shi ba har ciwon kai take. Ita kuwa Hayunat har kusan la'asar bata buɗe ƙofa ta fito ba. Ganin haka ne yasa Liba mai aiki ta kasa samun nutsuwa. Ba tare da tunanin komai ba ta shiga kicin ta haɗa abinci da lemo mai sanyi ta ɗora a tire ta nufi ɗakin. Nan ta ƙwanƙwasa ƙofa amma bata ji motsi ba. Hakan yasa ta yi gyaran murya tana cewa, "Hayunat, ki buɗe ƙofa, ba abbanki ba ne, ni ce Liba, ga abincinki na kawo miki nan." Jin kaɗan sai Liba ta ga an turo ƙofar, nan ta sa kai ta shiga Tare da dare tire ɗin a teburin ɗakin, gami da sauke idanunta akan Hayunat, wadda ta yi kwance a kan gado tana latsa wayarta. Fuskarta kaɗai zaka kalla ka gane cewa ta ci kuka sosai, domin har idanunta sun ɗan kumbura. Liba ta miƙe tsam daga gaban teburin tare da ƙarasawa ta zauna a gefen gadon da Hayunat ke kwance. Liba ta ce, "Ga abincin ki nan na biyo ki da shi, tunda kin yi mana yaji, to ni na zo bikonki." Hayunat bata ɗago kai ta kalle ta ba, balantana Liba ta sa ran za a amsa mata. Hakan ne yasa Liba ta sauya zancen nata da cewa, "Sosai da gaske na gane yau dai chatting ake da masoyi a waya, shi yasa aka ki kula ni, to ki ce ina gaishe sa." Sai yanzu Hayuna ta ɗan yi murmushi, idanunta har yanzu akan sikirin ɗin wayarta ta ce, "Kamar kin sani kuwa, tun safe muke wannan hirar ni da shi, idan mun gaji da latsa waya sai ya kira ni mu taɓa hira. Zan isar da gaisuwarki." Liba ta yi ajiyar zuciya. Ni ko uwar ɗaki na, sau da yawa kina bani mamaki idan kika wani abin. Hayuna ta ɗago ido tana dubanta ta ce, "Liba, na sha gaya miki cewa ki daina kira na da uwar ɗakin ki, kada ki manta da cewa ke ƙawata ce wadda muka yi karatun sakandare tare da ke. Halin matsin rayuwa ne yasa kike aiki a gidanmu don ki samu kuɗin da zaki ci gaba da taimakawa iyayenki waɗanda ba su da hali. Kuma kin san dai da a sa raina ne da sai dai abba na ya baki jari mai tsoka da zaki je ki sana'a. To amma shi har abada yana ƙyashin wani bare ya amfana da shi. Na tabbata da ya san amincin da ke tsakanina da ke, to da ko aikin ma ba zai bari ki ba. To amma duk da haka ba na so ki dinga ɗauka ta kamar wata shugabaki. Na fi so mu ci gaba da zama a matsayin ƙawaye ni da ke, Liba." Liba ta yi dariya ta ce, "Na gode Hayuna da taimakonki a gare ni. Na jima da sanin halinki ba irin na iyayenki ba ne, domin ke kina da tausayi da son taimakawa makaskanci, saɓanin iyayenki waɗanda a kullum suke faɗin cewar dukiyarsu tasu ce su biyu, sai ke ƴarsu da za su gina rayuwa mai kyau a nan gaba." Hayuna ta yamutsa fuska game da cewa, "Ni sam tsarin su baya burge ni, domin kuwa rayuwarsu ba irin ta sauran mutane ba ce sam sam." Liba ta ce, "Duk na san da haka, sai dai abin da nake so da ke shine ki daina saɓa wa iyayenki har su dinga fushi da ke, musamman abbanki wanda kike yawan ƙona zuciyarsa da munanan kalamai. Hakan san bai dace ba. Iyaye fa sun fi ƙarfin wasa, Hayunat." Hayunat ta miƙe daga kwanciyar da ta tana cewa, "Au yanzu har laifi ne da ni akan abin da nake wa abba? Ki tuna fa ni burina shine a kullum su gane cewa da rashin lafiya da waraka duk na Allah ne. Haka kuma talaka da mai kuɗi duk nasa ne. To me ya aiba a cikin hakan da nake nusar da su?" Liba ta girgiza kai. "Da akwai aiba a ciki, saboda su iyayenki ne, ba ki da ikon tilasta su su yi abin da ba sa so. Kuma yawan ɓata musu rai da kike yi zai iya jefa ki a cikin fushin Allah a maimakon gyara da kike sanyi." Hayuna ta keɓe fuska cike da rashin jin daɗin rashin samun goyon bayan ƙawarta, har ta buɗe baki ta ce, "To amma shikenan haka zan zuba idanu ina ganin iyayena suna?" "Dakata, ba sai kin ce komai ba." Liba ta katse ta da faɗin haka, sannan ta ɗora, "Abu ɗaya kawai nake so ki, da zarar abbanki ya dawo, to ki je ki bashi haƙuri kan abin da kika yi masa, sannan ki nemi yafiyarsa. Sai kuma ki kiyaye gaba, ki san irin maganar da zaki dinga faɗa masa a matsayin shi na mahaifinki. Ke ba shi ba ma, duk wani babba bai dace ki dinga gaya masa abin da bai dace ba. Haba ƙawata, ban san ki da haka ga kowa ba. Shin ina ladabin naki yake? Ina kika baro ilimin addinin naki da har shaiɗan yake son canza miki tunani?" Hayuna ta yi ajiyar zuciya haɗi da murmushin gamsuwa da kalaman Liba. "Na gode da shawararki a gare ni Liba, kuma zan yi ƙoƙari ganin cewa na daina saɓa wa iyayena insha Allahu." Liba ta yi dariya gami da cewa, "Yauwa ko ke fa, ai hakan ya fi. Yanzu dai sauko ki ci abinci, sannan ki koma ɗakin ki ki tsala wanka, ni kuma in gyara wa mominki nata ɗakin da kika tumarmasa mata shimfiɗar gado." Hayuna ta sako tana murmushi tare da buɗe food flask ɗin da Liba ta ajiye tana cewa, "Yau kuma me aka girka mana?" Liba wadda take ƙoƙarin gyara shimfiɗar gado ta ce, "Alkubus ne da miya agusi wadda ta sha naman rago, shi na girka musamman domin jin daɗin ki." Hayuna tuni ta ware kamar bata taɓa shiga cikin ƙunci ba, tana dariya ta ce, "Na gode ƙawata." Da daddare Hayunat tana zaune a ɗakinta tana waya da saurayinta wanda yake mata ƙorafin ƙin zuwanta gidansu don gaida mahaifiyarsa. Ita kuwa tana cewa ba za ta iya zuwa gidan iyayensa ba har sai an ɗaura masa aure. Murya abbanta da ta ji a falo yana waya, hakan ce ta sa ta yi hanzarin katse tasu hirar. Ta miƙe ta fito falo sanye da doguwar riga a tamfa ɗinkin 'yan Togo. Zaune yake akan kujera yayin da Hajiya Kilishi take zuba masa jus a kofi. Sai ga Hayunat ta fito, ya dube ta sai can kuma ya haɗe rai gami da kau da fuska gefe.
Ganin haka bai hana ta ƙarasawa inda yake ba. "Sani da zuwa, Abba," ta faɗa cikin sanyin murya bayan ta zauna a hannun kujerar da yake kai. Bai amsa mata ba, sai ma kallon bakin ƙofa da yi a sanda Idi direba ya shigo cikin falon. Nan ya durƙusa yana gaishe sa. Hayuna ta ƙara buɗe murya tana cewa, "Abba, ya hanya?" Ya amsa fuska a murtuke, "Lafiya lau." Hayuna ta ce, "Don Allah kai haƙuri da laifin da na aikata, na san ban kyauta ba, amma ka yafe mani." Da mamaki ya bi ta da idanu, domin tun saninsa da ita bata taɓa yi masa laifi kuma ta nemi yafiyarsa ba. Nan take ji zuciyarsa ta yi sanyi, ya ɗan murmusa tare da jawo ta jikinsa yana cewa, "Komai ya wuce, my daughter, sai a kiyaye gaba." Hajiya Kilishi da ta miƙe ƙafafu akan kafet tana kallon su, sai ta murmushi tana cewa, "Kun yi faɗan ku kuma kun shirya kanku." Hayuna ta dariya, "Momi na kenan, ai dama ba faɗa muka yi ba, aka sai dai kawai aka samu." Jin gyaran muryar Idi direba ce ta ja hankulansu gaba ɗaya. Alhaji Maharaz ya ce, "Au, Idi, ai na mance da kai. Ya aka yi na ganka a wannan lokacin, ko har lokacin amsa albashinka yayi ne?" Idi direba ya girgiza kai ya ce, "A'a Alhaji, da sauran sati 2 a gaba. Dama na haɗa kayana ne, ina so gobe in je garinmu in yi sati ɗaya saboda ba ni da lafiya, malaria ce take damuna, kullum da zazzaɓi nake kwana. Shine na zo don in sanar maka saboda a nemi wani direban da zai ci gaba da kai Hayunat makaranta kafin sanda zan dawo." Tun kafin ya ƙarasa magana sai Alhaji Maharaz ya soma yatsa na fuska, daga can kuma ya ce, "Da can ka san baka da lafiya shine baka taɓa gaya min ba don in ɗauki mataki?" Idi direba ya ɗan sosa ƙeya da tunanin cewa kulawa ce ta musamman Alhajin yake nuna masa. "Ai ciwon nawa bai fiye tashi ba sai yamma ta yi zuwa dare, zazzaɓi nake kwana da shi, na sha magunguna bai sake ni ba, shi yasa na zo na sanar da kai." Alhaji Maharaz ya ce, "Ok, Allah ya baka lafiya, sai dai kuma idan ka tafi garinku kada ka dawo mana gida, ka tsaya a can ka nemi wani aikin, domin ba na ƙulla alaƙa da duk wanda lafiya ta yi masa ƙaranci. Kuɗin aikinka na sati 2 kuma zan tura ma ta cikin akawunt ɗinka na banki." Cike da fargaba game da nadamar shigowa falon, Idi direba yake duban Alhaji, sai dai ya kasa magana. Hayunat kuwa jin hakan ne sa ta miƙewa daga jikin mahaifinta kamar za ta fashe da kuka ta ce, "Haba Abba, idan ka kori Idi saboda yana tare da lalura, waye kuma zai dinga kai ni makaranta?" Alhaji Maharaz ya ce, "Ki yi haƙuri, zan nema miki wani direban nan ba da jimawa ba. Sai ki dinga tuƙa kanki kina zuwa makaranta, tunda dama kin iya motar. Tsoron kada wata matsala ta faru da ke ne yasa nake hana ki tuƙawa. To amma yanzu sai ki fara jan motar kafin ɗan wani lokaci." Idi direba wanda gumi ya wanke wa fuska, muryarsa tana rawa ya ce, "Na roƙe ka Alhaji, kada ka raba ni da aikina, ba dan ni ba sai dan iyalina, domin da aikina nake ciyar da mata na biyu da 'ya'yana shida har ma da mahaifiyata. Kuma in dai rashin lafiyar da ta kama ni ne, to na fasa zuwa ƙauyen, zan zauna akan aikina tunda rashin lafiyar bata kwantar da ni ba." Kai Idi, tashi ka fice mana daga gida. Hajiya Kilishi ce ta katse shi da faɗin haka a cikin tsawa, sannan ta ci gaba da cewa, "Ta ya za mu zauna da kai a matsayin sauran gawa? So kake mu ma ciwon zazzaɓin naka ya samu wani a cikin mu? Ka tafi kawai, za mu nemi wani direban, saboda ba mu ne muka sa ka auren mata har biyu tare da cika gida da 'ya'ya har guda shida ba. Can ka je ka san yadda za ka yi da su, mu babu ruwanmu." Ta ƙarasa magana tana ƙoƙarin miƙewa ta bar falon. Cikin sanyin jiki, Idi ya miƙe yana ajiyar zuciya da girgiza kai. Hayunat wadda tausayin Idi ya rufe ta, sai ta dubi mahaifiyar tata kamar za ta yi kuka ta ce, "Momi, kada ku yi masa haka saboda Allah ya jarabce shi da cutar da ba gogawa wani ake ba. Jiki da jini fa, dole ne wata rana da akwai rashin lafiya. Ku ƙyale sa tunda ya ce ya fasa tafiya." Hajiya Kilishi ta watsa mata harara gami da cewa, "Rufe mana baki, 'yar gadon magana. Idan na ƙara jin muryarki sai na haɗa ki da bango na shaƙe." Fitar Idi ke da wuya sai Hayuna ta duba abanta da yake gida da kujera cikin rashin damuwa da tafiyar Idi. Hayuna ta fara kuka tana cewa, "Abba, ka kira shi ya dawo, kada ya tafi dan Allah. Ku ji tausayin iyalinsa da halin da za su shiga na matsi idan ya rasa abin da zai ciyar da su." Alhaji Maharaz ya riƙo hannunta yana cewa, "Kwantar da hankalinki my daughter. Allah da ya bashi damar ci a ƙarƙashin mu shine zai sake bashi wata damar ta wata hanyar. Ke ba kya tsoron mu kamu da cutar da take jikinsa ne?" Cikin rashin kuka Hayuna ta ce, "Zazzaɓin cizon sauron za ku kamu da shi don kawai shi yana da cutar? A, to cuta ai sunanta lalura, domin babu wadda ba ta kisa," in ji Hajiya Kilishi. Hayuna ta miƙe da sauri cike da takaici tana kuka ta shige cikin ɗakinta.
Nan suka raka ta da kallo suna dariya da tunanin ƙuruciya ce ke damunta. Ga dukkanin alamu iyayen Hayyunat daban suke da sauran mutane. Halayyarsu ba ɗaya bace da ta kowa. Lallai dole ba za su shirya da Hayyunat ba tunda ba halinsu ɗaya ba. Ku biyo mu zuwa cikin kashi na gaba don jin yadda wannan labari zai ci gaba da kasancewa. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ci gaba da sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora ci gaban wannan labarin. Mun gode.